Recap ɗin na yau recap ne game da wa'ansu 'yan mata biyu. To a nan wajen CD da Crane suna cikin mota suna kissing. Bayan suna kissing, sai ta ji wani ƙara a jikin motar, sai ta ce bari ta yi ta duba. Sai sauran ya ce bari ya duba. Yana duba ya haɗu da makashi. Wannan makashin ya sare mai kai. Ita kuma ta gudu, tana gudu yana binta, tana gudu yana binta, tana gudu yana binta. Ashe sun ga sun haɗa mai wani tarko, shine rope ɗin ya kada shi. To shine ya uwarta wanda suka haɗa tarkon da shi. Daman sun kira saurayin ne don su haɗa tarko saboda suna so su kama makashin, saboda sun san wajen shi. Shine suka ɗaure shi. To bayan sun ɗaure shi, wannan makashin shine Lowaye. To a nan wajen kuna ganin wannan suna tambayar shi, su suna so su yi wannan ɗin blog ne, suna so su buɗe website wanda za su ga sa labaran makashi saboda suna so a san sa a duniya. To shi kuma wannan suna ba shi wai ya yi cooperate da su, ya nuna bai dai cooperate da su ba. To shine suka je suka ɗauko wancan saurayin wanda ya kashe, shine suka ɗauko wannan ɗin shi, bai ma gama mutuwa ba amma suka ɗauko gawan su suka ƙarasa kashe shi. Bayan sun kashe, suka yayyanka jikinsu, suka yi pieces ɗin shi, su kawai suka ji cikin wannan ɗinsu website ɗin, suka ba da labari a cikin website ɗinsu, wannan makashin kaza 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 ya yi kaza, ya kashe kaza. To shine nan ɗan sanda wanda ya zo, wanda ake cewa baban Crane ne, wani abu ke wanda ya zo yana magana akan record ɗin abin da yake, wanda su dai suna so kawai su samu followers da mutanen da za su amshe su. Wannan shine wanda ake cewa Judan, ɗan wannan ɗan sandan ne, baban shi ɗan sanda ne. Wannan Judan ɗin shine wannan ta nuna kamar tana son shi, tana son shi, amma suna so dai ya musu video editing ne saboda ya san ta kan video editing ya musu, ya ɗora musu, ɗora a blog ɗin shi. To shine a nan suna magana yadda za su yi, waye za su kashe next wanda suna nema. To a nan wajen shine suka ga Toby. Wannan Toby ex girlfriend ɗin wata yarinya ce. To shine ta duba Instagram ta ga yana da followers da yawa a social media kuma yana da son mata. Shi suka ga in suka kashe wannan, tunda yana da mutane da yawa, dole ba da zarge su ba kuma za su samu wannan. Shine tun daga nan suka fara tunanin ya za su yi su kashe Toby. To shi ne nan wajen suka zo suka zuba mai wannan ƙusoshi a kan hanya wanda suna expecting in ya zo ya taka ƙusoshin, sun san hanyar da yake bi. Kun ga nan ya taka ƙusan ya accident. To da nan ya yi accident bai ƙarasa mutuwa ba, suka zo suka cika mai wuƙa ya mutu. Da safe shine suka zo, an zo makarantar Toby, wannan ɗin mai ɗaukan hoto ta bata tambaye su komai ba. Abin ya matuƙar ɓata musu rai. Shine nan wannan su aka ce an yi consider ɗin shi a matsayin ko ya yi accident ne. Sai suka ga wannan kisan bai yi kisan da za su samu followers ba. Shine suke neman wani kisa ne ya kamata su yi next wanda duniya za su sani, wanda za su samu liking a page ɗinsu da waje sosai da sosai. To shine nan suna ta planning inda za su iya su yi wannan. Sai suka ce to bari ya yi musu video a cikin makaranta. A nan wajen night ɗin suna planning yadda da su da classmate ɗinsu suna da wani art competition wanda za a yi a cikin makarantar. To shine a nan wajen kuna ganin ita wannan yarinyar ta ga takalmin, ta zarge su, ta ga ta gane makasa ne. Shine suka zo suka ɗaure ta a sama, suka sa mata ƙarfe, suka ɗaure, suka zo suka yi pieces ɗinta a jikin wannan. To suna cikin maganan ya za su yi wannan ɗin su kwashe, suna so su yi pieces ɗinsa su yi wannan, sai ga mai kwashen sharan cikin wajen ya shigo. To da ya shigo shi kenan suka so suka gudu wannan. Da safe shine labaran ya yaɗa duniya, suka yi posting ɗin shi, an kashe wani kaza kaza da kaza. Shi labarin ya yaɗa duniya har shine har interviewer wanda ta ba su dama ta musu interview wancan karan ba, to ya ta musu. To a nan ne Jordan ya tunanin ya ga takalminta da jini, sai ta yi sauri ta yi cover ɗin takalmin. To bayan ta yi cover ɗin takalmin, nan next ɗinsu a blog ɗin sun samu followers sosai da sosai, ana ta maganar su. To a nan wannan suna performer a cikin makaranta ne. To a nan wannan moment ɗin wani ya zo ya shiga gaban su, wannan ƙaton wanda ake cewa Big Man. To wannan Big Man ɗin shi kenan ya zo yana maganan wannan kisan da aka yi, 'yan sanda ba su iya komai ba kuma ba su iya yin komai. To a nan wajen shine abin ya ɓata musu rai dai, suka je suna planning ya za su yi su kashe Biggie. Suka zo suna wannan shi makashin, ga ainihin makashin da suke amfani da sunan shi nan, ran shi ya ɓaci, sun ɗaure shi, suna zuwa suna kashe mutane, suna amfani da sunan shi ya yi kisa duka. Shine nan Biggie yana cikin wajen exercise ɗin shi, shine wannan ɗin ta shigo cikin ɗayan 'yan matan. Bayan ta shigo shine ta suka zuba mai abu guba a cikin ruwan shi. To shi kenan shine shi Toby nan ya zo ya sata musu information saboda ta nuna tana son shi, sun ce masa akwai wani information da suke so. Shine tura flash drive a cikin police station, yana kwafan information yana tura mata, yana cewa yana nan zuwa nan da minti 20. To ba su san to wannan ɗin nan Jordan ya zo bai same su ba, sai suka ga bari ma su kai mai hari. To wannan ya fi ƙarfin su har ya matse su. To shine dai.
Bai san da ɗayan ba, ɗayan ta caka mai wuƙa ta baya, shine suka saka mai abin ƙarfe ya mutu. To shine wannan abin da suka yi da information ɗin da suka samu a cikin flash drive da wanda ya kawo musu, wanda ya shiga cikin police station na baban shi. To a nan next day aka zo wannan information ɗin ya yaɗa duniya, wanda manya-manyan mutane suna ta magana akan abin da yake faruwa nan, ya kamata a ce an samu matsala. Shine nan aka tara mutanen gari a wannan yan suka zo gaban police station, Allah ya musu bayani. To saboda information ɗin da Jordan ya taso daga police station ya zo ya linking. To a nan ne Jordan ya ɗan fara ganowa sun ɗau wata waya sun ma mutane message. To sun canza abin saboda mutane su tsana 'yan sanda, sun nuna kamar 'yan sanda na cikin abun. To a nan abin da ya sa shine nan Jordan abu ya fara suspecting dai akwai abin da yake tunani. Shine nan da mutanen gari suna ta zanga-zanga, wajen zanga-zanga ne suka samu gawan wata yarinya a nan bakin titi. To daga nan suka gane wanda makashin ya riga ya escape, wanda yake kisan. To a nan ne suka cika cikin wani ruɗani saboda sun san in ya zo ba ƙaramin kisa da ya musu ba, su ma dai kashe su, shi ma dai wannan yana neman su, san suna cikin matsala yanzu. To shi yasa suke neman su ne suka yi report ɗin shi a wajen police, suka zana, suka yi zano. Bayan sun zana shi ne, to wannan abu yana cikin abin da yasa suka samu tons of like and followers a social media. Nan 'yan sanda suka zo suka faɗa musu bai yiwuwa a ce kuna cikin makaranta kuna yin blogging, kuna blog, abin da kuke bai da shine suka yi fushi suka fita. To a nan shine Jordan ya zo ya faɗa masa ba zai iya taimakon su ba saboda baban shi yana buƙatar taimako, saboda mutane sun ga sun juya baban su. Shine Jordan ya sa ta wayarta. Bayan ya ɗau wayarta ba ta sani ba, suna ta dai tunani saboda ita tana ganin suna cewa ya kamata a ce su kashe Jordan a nan wajen. Ƴar uwar tana cewa a'a, ta fara ganin tana zai to ta ce bari ta nema wayarta, sai ta rasa wayarta, sai ta gane kamar Jordan ya ɗau wayar. Sai suka ga ya kamata a ce su ma je su kashe shi yau, ya kamata a ce sun kashe shi. To shine Jordan na gida sai ta yi mai message ga ta nan waje. Shikenan shine ya tura ta ɗakin shi. Suna ɗaki dai tana tunanin dai yadda za ta yi ta kashe shi. Shine suna ta riƙe wuƙa nan wajen a hannunta, tana neman yadda za ta yi ta ba mai wuƙa. Suna cikin maganar soyayya dai tana tunanin dai yadda saboda an kashe mai maman shi, maman shi da aka kashe, kuma ya fara suspecting, yana mata bayani abubuwan da ya gani a cikin wayarsa kamar ba unregistered waya ne da abubuwa da yawa. Wannan tana ganin lokaci ya ɗan fara daɗewa, ya kamata a ce ta yi abin da za ta yi ta kashe shi ta fito. To Jordan da wannan nan sun fara kissing, sai suka ji ƙofa ta ɗan ƙara, sai suka ɗan tashi, ya buɗe ƙofa kawai sai wannan ɗin makashin ya kawo mai sara da adda. Shikenan shine wannan ɗin ta taimaka mai. To wannan taimakon da ta yi ya ba ta dama ta zama kamar wata super hero, saboda baban ya zo ya harba makashin, shine makashin ya tsalle ya faɗi. To a nan wajen dai ya je taimaka ma ɗan shi. Ita CD shine ta kira ƴar uwarta, shine tana mata bayani. To a nan wajen shine baban ya zo nan da safe, ya zo ya ba da labarin abin da CD ta yi a matsayin ta taimaka ɗan shi. Shine wannan ita abin ya ba ke mata mamaki, ke da muka ce ki kashe mutum, dan me kike taimake shi? Abin ya matuƙar ɓata ma ƴar uwarta rai. Shine ita ƴar uwarta kuma. To a nan wajen shine suke maganan a wajen gym, tana faɗa mata me yasa kika yi min haka, za ki cuce ni, za ki wannan, za ki kin yaudare ni, mun gama magana. To nan dai soyayya su dai ya ƙarfi tare da ita da Jordan. To a nan wajen har ma aka zo wajen party suka yi wannan, ba wanda ya invite ɗinta, ita ma ta yi dress up ta zo wajen party. To bayan ta zo wajen party shine ganin suna rawa tare, sai ta ga alaman wannan ƴar teacher ɗinsu a makaranta tana mata magana a game da abubuwan da suke yi, za ta iya taimaka mata scholarship tunda in dai ta daina duk wa'annan abubuwan da suke yi. To a nan ne aka yi presenting ɗinsu a matsayin King Jordan da ita CD, aka yi present ɗinsu a King and Queen a matsayin wannan sarki da sarauniya. To nan ita ta ji tana son taba, shikenan sai ta haɗu da ƴar uwarta, shi da wancan makashin sun ga sun haɗa baki za ta gudu, shine suka ta cake ta a baya, ta caka mata wuƙa, sai ta yi turning ta ga ita ta yanke mata wuya. To bayan ta yanke mata wuya, to ita CD ta ga kamar wani abu na faruwa, sai ta je ta leƙa. To bayan ta je ta ga wannan da fuska, shine shi Jordan ya bi su yana jin maganar da suke yi. Sai a nan yake jin maganar da suke yi wai su suka kashe iyayen maman shi tun suna ƙarama kaza kaza. To nan ga makashin nan ya shigo, sun ga sun zama su uku, shine Jordan ya tura musu akwati ya ja budurwar suka yi escaping. To bayan sun shi makashin ya biyo su. To daga nan dai bayan yana bin su dai, to shine dai wannan ɗin ta harbe shi a A kai ya mutu. Sai suka zo na suna kissing. Bayan suna kissing, immediately after shine ita ma ta suka caka mai, suka sa mai abu a wuya, shine suka ɗaure shi, sai suka gudu waje, sai suka saka ma wajen fatin wuta. Su kawai zai su ga sun kashe mutane. Shine nan suka fito suna zonan su kamar wajen ya ƙone. Shi ɗan sanda yana cewa ɗan shi na ciki, ga su nan su biyu a waje, kuma komai ba a yi ba. Shine nan bayan haka suka koma can wajen iyayensu suka wannan. To kun ga kuma sun yi escaping, ba wani matsala da ya same su, kuma sun samu social media ɗinsu. To ku biyo mu a cikin wannan recap ɗin video stories a wannan channel ɗin mu. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing. Mun gode, sai anjima.